عزنا. قرآننا نور يضيء طريقنا. قرآننا يا قوم مصدر عزنا. قرآننا نور يضيء طريقنا. قرآننا كان الأساس لمجدنا. قرآننا أضحى السبيل لنصرنا. قرآننا أضحى السبيل لنصرنا. قرآننا يا قوم مصدر عزنا. قرآننا نور يضيء طريقنا. قرآننا يا قوم مصدر عزنا. قرآننا نور يضيء طريقنا. قرآننا كان الأساس لمجدنا. قرآننا أضحى السبيل لنصرنا. قرآننا أضحى السبيل لنصرنا.
يا إخوة الإسلام هيا إلى الأمام، يا إخوة الإسلام هيا إلى الأمام، بالعز والإقدام بصحبة القرآن.
الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه وبعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ‘Yan uwa masu girma, muna ƙara godiya ga Allah Tabaraka wa Ta'ala, wadda cikin ni'imar sai rayar da mu zuwa wannan lokaci a ci gabanmu na tafsirin Ramadan a wannan masallaci na Zone 3, birnin tarayya Abuja. Za mu ɗora daidai nan kwana a jiya. Muna cikin Suratul Qasasi. Jiya mun kai aya ta 23. Yau za mu tashi akan aya ta 24, inda Allah Tabaraka wa Ta'ala mai girma ɗauka ke cewa: Fasaqa lahuma thumma tawalla.
فسقى لهما ثم تولى إلى الظل فقال رب إني لما أنزلت إلي من خير فقير.
Idan suna cikin tsanani suna addu'a, idan suna cikin buƙata suna addu'a, idan suna neman wani abu na duniya addu'a, idan suna neman aure addu'a, idan suna neman 'ya'ya, idan suna neman aljanna, duka addu'a. Haka ake so mumini na ƙwarai yawaita addu'a, domin addu'a alama ce ta ka yadda kai bawa ne na Allah Tabaraka wa Ta'ala, kuma ka yadda shi Allah ke bayarwa, shi ke hanawa. Allah Ta'ala yana son bayinsa wadda suka yarda cewa shi ke bayarwa, shi ke hanawa. To ko da ku ba a baka ba abin da ka roƙa, Allah yana iya musanya maka da abin da ya fi abin da ka roƙa alkhairi. Idan mun tuna ayar da ta gabaci wannan, Annabi Musa ya yi tambaya ga wa'annan 'yan mata wadda su sun ƙaurace wa jama'a, sun tsaya daban. Ya tambayi labarin su, suka ce su ma abin da ya kawo su shayarwa ne na dabbobinsu, amma ba su iya wato ainihin kafaɗa da kafaɗa da maza. Wannan ya sa Annabi Musa ya taimaka musu. Allah Ta'ala ce: Fasaqa lahuma, sai ya shayar musu da dabbobinsu. Summa tawalla ila dhilli, sai Annabi Musa ya koma ƙarƙashin inuwa ya zauna. Faƙala, sai ya ce: Rabbi, ya Ubangiji na, inni lima anzalta ilayya min khairin faqir. Ni dai bisa abin da ka saukar min da alkhairi, wato ni mabukaci ne, ni fakiri ne. Fakiri ya fi miskini buƙata, saboda malamai na cewa miskini shine wanda yake da abin da zai ci wato kusan ma na shekara, shi ma miskini ne. Kaga Najeriya a yanzu da yawa miskinai ne. A shi fakiri shine baya da abin da zai ci ko na yinin ko abin da ke kama da haka. To shi Annabi Musa sai ya koka ya gaya ma Allah, ba wajen wani ya je ba, Allah yake gaya wa cewa Allah, ga wani alkhairi da ka saukar min, kuma ni mabukaci ne zuwa gare shi, Allah kai min taimako. Shi yasa malamai suka yi kai komo Shin menene bukatan Annabi Musa a lokacin? Da yawa cikin masu tafsiri suka ce yana bukatan abinci ne da abin sha, saboda wasu suka ce a lokacin ya kwana 7 bai ci abinci wanda za a ci ga abinci nan cikakke ba. Tafiyar da yawo daga Misra na gudun hijira da yawo, ga tsoro, ga gudun labari ya riski Fir'auna cewa ga inda Musa alaihi salatu wasalam yake. To wasu kuma suka ce ai idan mun duba, ai wa'annan 'yan matan da ya taimakawa, ta yiwu ko yana da bukatan aure, dan can baya an ba mu labarin cewa ya cika, ya kai namiji cikakke. Dama idan mutum ya cika ya kai manzali na wato ainihin yin aure, to lalle kuwa idan aka irga bukatunsa to za a samu aure a ciki. Shi za ka samu idan saurayi ya cika ya kai manzalin ya yi aure, idan bai yi ba to rabin tunaninsa aure ne. Idan yana sallah a masallaci ma magana auren nan ne a cikin sallah. Bare uwa uba a yi sa'a ya ga wadda yake so. To saboda haka Annabi Musa da ya ce shi yana cikin buƙata. To ana iya tattara bukatunsa, dukkan bukatunsa, na cewa shi mabukaci ne zuwa ga Allah Tabaraka wa ta'ala, Allah ya taimaka mashi. To haka ake so mutum yawaita addu'a yana da buƙata, irin yadda Annabi Musa yi. Kuma ka gaya wa mai bawa kowa, ka gaya ma Allah Tabaraka wa ta'ala bukatunka, domin shi kadai ke iya baka abin da kake buƙata. Dan adam bai iyawa. Dan adam idan ka matsa mashi da roƙo sai ya tsane ka. Shi kuma dan Allah ta'ala idan ka matsa mashi da roƙo sai ya so ka. Shi mai son wanda suke roƙonsa ne Allah tabaraka. Ƙofansa a buɗe yake na a roƙe shi. Kuma duk mai roƙon Allah baya asara, ba zai taɓe ba, ko ba za a hana shi ba. Allah biya mana buƙatunmu. Na'am.
Yesterday we read up to verse 23, in which we learned that Musa alayhi salatu wasalam traveled out to Madian, where he met crowd of people at a point or well where they water their flocks and also they fetch water. And he met also two ladies who kept themselves aside without struggling with the men. And then when he inquired about them, they said they won't be able to go and struggle with women, with men, and except when they finish and they go, it is then their turn, they will water their flocks. And then they mentioned that their father was an old man, so he couldn't come himself in order to fetch water for them. So Musa alayhi salatu wasalam assisted those ladies, فَسَقَى لَهُمَا. He watered their animals. He provided water for them. ثُمَّ تَوَلَّى إِلَى الظِّلِّ. Then thereafter, Musa alayhi salatu wasalam went back and sat down under a shade. He was tired in order to take rest. فَقَالَ رَبِّ إِنِّي لِمَا أَنزَلْتَ إِلَيَّ مِنْ خَيْرٍ فَقِيرٌ. Musa alayhi salatu wasalam turned and submitted himself to Allah the Most High, supplicating for Allah to give him all the goodness of his. Oh Allah, I am to whatever form of goodness, to whatever form of good that you would send down to me, I am faqir, I am a needy. Therefore, it is the attitude or the character of the messengers of Allah to always turn to Allah the Most High in supplication in whatever they needed from Allah. So also turn to Allah the Most High to seek for His intervention and protection against whatever evil they were fearing. So this is what is expected of a Muslim, either in comfort, either in difficulty, at whatever point you should be seen well connected with Allah the Most High, asking Him to give you all that you require. Therefore, in all situations, make sure you did not leave Allah the Most High. Allah will surely provide His guidance to you. So scholars said, what is this need, or what is this need that Musa alayhi salatu wasalam is presenting to Allah subhanahu wa ta'ala, that he is in need of whatever good that Allah would send down to him?
Some scholars said that Musa alayhi salatu wasalam was terribly hungry. He was feeling hunger. It took a long time for him without taking food. We can remember he left Masr with an intention to save himself from the evil of Fir'aun and his people. So within that period, he was working until he reached Madian. So he was hungry, he couldn't get anything to eat. So some scholars say that it is hunger that was disturbing him, that was he was praying for Allah the Most High to provide him with food. Some said that yes, a verse we read before Allah the Most High told us that Musa alayhi salatu wasalam attained the age of puberty. He was mature. Therefore, his need may be he wanted to get married. So if you want to get married, if you want to get food, if you are hungry, if whatever, all present your request to Allah subhanahu wa ta'ala, who owns the treasury of the heavens and the earth, whose wealth does not end forever. Therefore, if you turn to him, he will always provide you with a solution. Inni lima anzalta ilayya min khairin faqir. I am a needy to whatever you would send down upon me of a good. فجاءته إحداهما تمشي على استحياء قالت إن أبي يدعوك ليجزيك أجر ما سقيت لنا. فلما جاءه وقص عليه القصص قال لا تخف نجوت من القوم الظالمين.
Falamma faja'athu ihdahuma tamshi ala istihya. Yana ƙare wannan addu'a sai ga ɗaya daga cikin waɗannan 'yan matan guda biyu. Faja'athu ihdahuma, ɗaya daga cikin waɗannan 'yan matan guda biyu sai ta zo mashi. Tamshi tana tafiya, ala istihya, a tare da ita akwai alaman cikakken kunya. Haka kamata wato mace musulma ta zamanto mai kunya, domin kunya kwalliya ce ga 'ya mace. Ba ta zanto fitsararra ba, ba ta zamanto mai rashin kunya ba, kamar yadda ake samu da yawa a yau. Daga mace ko don ta yi boko ko don tana jami'a ta mai da kanta kamar namiji, za ta iya shiga ko'ina, za ta iya faɗan komai, za ta iya mu'amalan komai. Wannan ba daidai ba ne a shari'a. Kuma namu al'adar na kunya shi ya fi al'adar rashin kunya ga 'ya mace. Hasali yana daga kunya, wato yana daga imani mutum ya zanto mai kunya ko da namiji ne, bari a ce ya mace. Yan cikin abin da al'umma ta rasa kunya, daga mutum ya abin da ya ga dama, baya jin kunya, baya jin tsoro, baya jin a ce ai wani ne. Al'ada ce mai kyau, manzon Allah ya kasance mai yawan kunya. Kuma duk wanda yake da kunya za ka samu abubuwa da dama ya kasa yin su saboda yana jin kunyan a ce shi ne ya aikata su. Al'ada ce ya kamata a ce lalle a koma a kanta da yawan tarbiyya da yin ta kunya. Me zai sa mace ta sa wando matsatsai, ta bar gashin kanta, ta sa riga matsatsai tana yawo cikin jama'a in tana da kunya? Ba za ta yi haka ba. Idan tana da kunya ba za ta iya ba. Amma yanzu da yake mun cakuɗa da wa'yanda ba mu ba, su ba su da kunya, sai zamanto an ɗauki ɗabi'ansu an ɗauka shi ne wayewa. Ina jin ko jiya ko shekaran jiya ina cikin mota ina ganin mace cikin jama'a, babu nisa daga jama'a, kawai ta buɗe kafanta tana bawali, tana fitsari. Mace babba, amma ba a cikinmu ba, saboda su al'adarsu babu matsala a cikin wannan. Rashin kunya shi ke jawo wannan. Ko a su idan mace na da kunya ba za ta yi haka ba. Kawai ki buɗe kafanki cikin ki soma abin nan, kowa yana kallon ki. Saboda kunya ɗabi'a ce wadda shari'ar musulunci ta ƙarfafa, wadda ya kamata mu yi ƙoƙari mu ga cewa wato a rayuwarmu da 'ya'yanmu da zuriyarmu su kasance mutane masu kunya.
Da a ce akwai ɗa namiji a gidan tayi ba za ta zo ba. Shi yasa ya zama larura, saboda haka kunyanta yana tare da ita. Qalat, sai ta ce, inna abi, lalle mahaifina, ya du'uka, yana kiranka, liyajziyaka, domin ya sakanya maka, ajara ma saqaita lana, wato ainihin sakamakon shayarwar da kai wa dabbobinmu. Kaga magana ce kai tsaye, ba maganan kwana a ciki, ba maganan rangada murya. Mahaifina ne turo ni in gaya maka cewa yana neman ka ka zo domin ya ma sakayya na abin da kai mana alkhairi. Kaga magana ce karara, ga wanda ya turo ni, ga abin da yasa aka turo ni, ga irin abin da za a yi maka. Shi sa mace idan ta ɗauki waya aka kira ta, idan ajinabinta ne, ta tafi kai tsaye ta faɗi abin da ake buƙata, ba gyaggyara murya da rangwaɗa shi da nuna cewa ana iya haɗuwa a wani waje ba. Hasali a shari'ar musulunci sa wasu malamai suke cewa muryar mace al'aura ne. A'a, amma tana iya al'aurantar da shi. Amma na ta yi saye da saye a kasuwa, nawa ne, ga kuɗinka, babu laifi. Ta zo kotu a ce ta yi shaida, ta ce tana nan aka yi haka, ko kuma a'a ta sa hannu lokacin da aka ba da bashi, babu laifi. Ko kuma a buga mai gidanta waya, ko kuma a yi sallama a kofan gidan mai gidanta yana bayi ko yana bacci ko ya fita, ta yi magana, ba laifi ne ba. Amma ta faɗi magana kai tsaye, ba su waye su wane, a shigo mana, ai ga wajen zama, ai ga kaza kaza, waye saki? Daga jin maganar ta ka sani yan sharri ce. Sai karɓan waya, sai haɗuwa, sai abin da inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. To duk abin da ke jawo wannan rashin kunya tun farkonsa, babu kunya. Idan ka dinga jin labarai yanzu na rashin kunya, na abubuwan da ke faruwa kai tsaye, sai abin ya baka mamaki. Wadda daga sanadiyansa ita mace da nuna alamar cewa ita mutum mai banza ce. To wannan abu ya yi yawa a kasuwanni, a ma'aikatu, a makarantu, a wurare da dama na alkhairi za ka samu saboda sharrin mace, rashin kunyanta ya jawo an je an yi abin da bai dace ba. To maza su ma su yi hattara, kada daga zaran ka samu wani ƙofa na mace sai ka amfani da wannan ka ɓata imaninka. To Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce ta zo cikin kunya kuma ta yi bayani na kai tsaye ga shi Annabi Musa alaihi salatu wasalam. To shi sa sai ya bi ta, ya bi ta har wajen mahaifinsa, mahaifinta. Falamma ja'ahu, yayin da Annabi Musa ya zo wajen mahaifinta, wa qassa alaihi alqasas, ya bashi labarin kissansa, wato abin da ya faru can baya, daga irin taimako da ya yi, ya manga jikin take mutu. Washe gari aka sake samun wata husuma, ya zo zai yi taimako, Kibtiyu ya fallasa shi, ce ai kai ka kashe wani mutum jiya, ni ma kana so ka min abin da kai jiya.
Isra'ili.
Isra'ili, ɗan uwansa Isra'ili wanda aka taimakawa shi ya fallasa shi, ya ce kana so ne ka kashe ni kamar da ka kashe wani jiya. Wannan ya sa labari tuntuntun ne bazu, har wani ya zo kawo mai agaji cewa lallai ya bar kasan domin ana neman shi, an riga an yi taro cewa a neme shi a kashe shi. Wannan kissan ya ba wa wato ainihin baban wayannan 'yan matan labarin abin da ya faru shi. To da shi kuma dattijo ne, ya daɗe a cikin rayuwa, ya goge, sai ya nutsar da Annabi Musa, ya bashi nutsuwa. Kala la takhaf. Haka ake so ka dinga bawa wadda ke cikin tsoro wato aminci da nutsuwa, wadda ke cikin firgita kar ka ƙara firgita shi. Wani ya zo ya ce maka to ai gashi, ka ce a to shine ka za ka ai ba ruwana, ka san inda dare maka, ni kar ka ma kar a ma ce na. To kaga wannan matsala ce babba. Wadda ke cikin matsala yana neman nutsuwa, yana neman ka gaya mashi labari mai daɗi, ka gaya mashi abin da zai zanto mafita. Ko ba musulmi ne ba, ka ba shi shawara mai kyau. Kuma kai da yake kana cikin nutsuwa, ka ƙara mashi nutsuwa, ka haɗa shi da Allah. Mutum.
Ne an kore shi a wajen aiki ko an rage ma'aikata, ya zo ya same ka, ce, "A to ai baka sani, ai ma yanzu kai kai sa'a, waɗansu tun shekara 10 aka kore su." Ka datsar da shi. Wannan al'amari daga Allah ne. Allah da ya ma wannan, insha Allah in ka mai da al'amari gare shi, za a baka aikin da ya mafi wannan. Ga wani nan an kore shi wancan shekarar, yanzu yana aiki a NNPC, ya sayi mota, ya yi gida, ya yi aure, ya yi kaza, ya yi kaza. Sai ga yana haka da kansa, domin daman shi abin da ke nema ya samu sauƙi. Ba ka zuwa ka samu mutumin da ke cikin tashin hankali ka ƙara tayar mai da hankali. Ko ka zo wajen mara lafiya, kaga yana cikin tashin hankali, ka zo ka ce, "A'a, wane kai ne haka? Yanzu kai kara mai haka? Ai ban gane ka ba." To wannan zuwan ka bai amfani ba. Kana zuwa sai ka ce mai, "Kafara tuhuran, a wannan ciwon ya mutane da yawa sun yi, wane ma da na sani." Ko ba ƙarya za ka yi ba, ba ce kai ƙarya ba irin wannan. Ai ba ciwo ba ne wadda duk wani duk girman ciwo, idan Allah ta'ala ya ce mutum ya warke, take sai ga ya warke. Sai ka ga yana ɗaga kai, domin shi abin da ke nema kenan. Ba a tsoratar da matsoraci a ƙara mai tsoro kan tsoro. Ko mutum ya zo neman wani alfarma wajenka, ka ce, "A ina, ai ni ma tun wata 2 na daina cin nama a gida, yanzu Najeriya ba abu mai cin nama, duk talaka kawai kaza ka." A ka ba shi nutsuwa. Wannan tsananin in Allah ya so akwai sauƙi. Allah ta'ala shi ya faɗi cewa duk wani tsanani, haka ake bayani ga wanda ke cikin tashin hankali. Shi sa ya ce da shi, "La ta khaf, kar ka tsorata, najauta, ka ma kuɓuta, ka ma tsira, min alqawmi zalimin, daga mutane azzalimi." Kaga magana ce mai daɗi. Annabi Musa ya samu nutsuwa. Ta yi tun da ya baro Misra bai samu magana wadda ta sa shi ya samu nutsuwa kamar wannan ba. Magana ce kawai, ba kuɗi ya bashi ba, ba wani abu ya mai ba, magana. Shi sa magana tana da sirri mai yawa idan ka tsara ta. Magana sai ka samu ta kwantar da dukkan tarzoma saboda yadda ka yi magana. Wani kuma shi tarzoma za ta tada maganarsa. Shi sa Allah ta'ala ke cewa, "Qulu lin nasi husna," ku dinga gaya mutane zantuka masu daɗi, masu kyau, zaɓaɓɓun lafuza masu daɗi, masu kyau. Ko mutum mujrimi ne, idan ka sami dama ka tsaya da kai sai shi, ka gaya mai magana mai daɗi, magana mai kyau, ko da ko za ka mai nasiha, sai ga ya ji daɗi. Amma an kawo shi da faɗa, shi ma sai hauka da faɗa, sai a rasa waye yake gyaran wani a cikin. Magana mai daɗi, magana mai kyau, magana wadda ke da ma'ana, magana wadda ke tasiri a cikin ɗan adam idan ya ji. Wannan shine abin da aka gaya wa Annabi Musa alaihi salatu wasalam. Sai ya gama cewa, to ina ma dai wannan mutumin da shi za mu zauna mu rayu, in zaman to sirkinsa. Kaga wancan addu'an ta soma kankama. Addu'an da ya yi na cewa shi fakiri ne, mabuƙaci ne. Na.
Then after having supplicated to Allah the Most High, forwarding his request, Allah subhanahu wa ta'ala now said, فَجَاءَتْهُ إِحْدَاهُمَا تَمْشِي عَلَى اسْتِحْيَاءٍ. Then one of those two ladies came and approached Musa alayhi salatu wasalam where he was sitting, ala istihya, when she was walking in shyness, with modesty. She was bashful. Then she said, "Inna abi yad'uka." My father is inviting you. Liyajziyaka ajra ma saqaita lana, for him to reward you for having watered our flocks, or having watered for us. So from the verse, it indicates that it is a great quality for every Muslim, especially the women, to have shyness. It is an indication of a lack of a share of Allah's reward or Allah's mercy for a lady to lack quality of shyness. Shyness is a quality of Islam. Wherever there is shyness, there is goodness. And wherever there is no shyness, then the iman is even questionable. Therefore, it is very unfortunate for women, especially the Muslims, who out of their lack of shyness, they will dress in whatever form of dressing they like. She wears a tight trouser, she exposes her head, she attaches her hair, she attaches so many things. She attaches fingernail, attaches hair brow, eyebrow, almost everything artificial. All these are signs of lack of shyness, which is very, very unfortunate for A Muslim woman. So directly she was sent to Musa alayhi salatu wasalam. She met him directly. She related the message of her father to him. No more, no less. Inna abi yad'uka. My father is inviting you. Why? What is the subject matter of the invitation? Liyajziyaka ajra ma saqaita lana, for him to reward you for the good deed you have done to us by providing water for us. Then he immediately responded and answered that invitation, because the way he saw that lady, he knew that she must have been responsible, as he met them day before yesterday when he assisted them. Then they went together to their house. فَلَمَّا جَاءَهُ وَقَصَّ عَلَيْهِ الْقَصَص. Then when he met her father, وَقَصَّ عَلَيْهِ الْقَصَص, he related to him his story. Musa alayhi salatu wasalam told him what transpired in Masr between him and the Israeli and Qibti. They were fighting in trying to intervene. Then he mistakenly, unintentionally killed. He immediately responded and answered that invitation, because the way he saw that lady, he knew that she must have been responsible, as he met them day before yesterday when he assisted them. Then they went together to their house. فَلَمَّا جَاءَهُ وَقَصَّ عَلَيْهِ الْقَصَص. Then when he met her father, وَقَصَّ عَلَيْهِ الْقَصَص, he related to him his story. Musa alayhi salatu wasalam told him what transpired in Masr between him and the Israeli and Qibti. They were fighting in trying to intervene. Then he mistakenly, unintentionally killed the Qibti. So as a result of that, he migrated to save his life. Then he found himself in Madian. Then as he found himself in Madian, his first contact at Madian was that point of watering their flocks, where they were fetching water. Then he met his two daughters, and that's how he came to assist them. So after narrating everything about himself, then that old man told him that, La takhaf, do not fear. He gave him confidence. Now he is in a safe hand. He has been saved, he has been protected. This is what you are expected to do if someone is in anxiety, he is under fear, he is in trouble, then try and give him confidence. Try and also bring about happiness and also mercy of Allah subhanahu wa ta'ala close to him. For example, if you visit a sick person, maybe at home or in the hospital, try and see that you encourage him. Tell him that Allah the Most High is ever merciful. Allah can bring cure to him at any moment, and Allah has done so so many people. So many people suffered the same illness he is suffering, and Allah subhanahu wa ta'ala has given them full recovery. You can even give him example of some people he knew who were sick, terribly sick, but now they are fully recovered. And also tell him that Allah subhanahu wa ta'ala can bring about his mercy at whatever point in time. Let him go for his medication. Let him be prayerful. That man will feel very, very happy. But as you see him and his condition, then you start narrating to him that even yesterday, one of our friends died. Eh? And then yesterday also, there was a serious accident where so many people sustained injury and so many of them were hospitalized. This, you are discouraging him. So, la takhaf, do not fear. You are in safe hand. You have been saved from the evil of Fir'aun and his people. Najawta min al-qawmi zalimin. You have escaped from the hand of the wrongdoing people. Meaning, this place you are, Allah subhanahu wa ta'ala has given you security. Nobody is coming here to harm you.
Nobody is coming here to kill you. You are in a safe hand.
قالت إحداهما يا أبت استأجره إن خير من استأجرت القوي الأمين.
Qalat, sai ɗaya daga cikin wayannan 'yan matan sai ta yi magana. Daman gashi babanta ya ba shi nutsuwa, ya ce babu abin da zai same shi, ya ma kuɓuta daga hannun Fir'auna, wannan garin nasu gari ne amintacce, ya ba shi labari, ya ba shi nutsuwa. Yana karewa baban, sai ɗaya daga cikin 'yan matan guda biyu ta yi magana, ta ce qalat, ta ce ihdahuma, ɗaya daga cikin waɗannan guda biyu 'yan mata, ya abati, ya mahaifina, ista'jirhu, kai mai sakayya, bi ma'ana ka aurar da ni gare shi. Kaga ya samu aure bulus. Mutumin da ya kwana 7 bai ci abinci ba, ba abincin, ba aure, ba gida, to nan kuma za a ba shi mata, a ba shi gida, a ba shi aiki. Kaga an gama. Saboda ita da kanta ta ce ka sakan ya mashi, ma'ana ka aurar da ni gare shi. Saboda Annabi Musa ya fahimci wannan da kyau, shi ma baban ya ji daɗin abin da ta faɗa. Ta yi ma an tattauna ne gabanin ma a wannan zancen. Ita ba ta yi shuru ba, ta ƙara gaba ta ce inna khaira man istajarta alqawiyyu al'aminu. Ai mafi alkhairin wanda ya cancanci wato ainihin a sakan ya masa, a bashi lada na aikin da ya yi, wanda yake da waɗannan siffofin manya-manya guda biyu. Kamar ta ce ne, ai mafi alkhairin wanda ya kamata ka aurar da ni zuwa gare shi saboda ka biya shi abin da ya mana, mutumin da yake da wato ainihin ƙarfi. Daman Annabi Musa ƙarfa ne. Ai shi sa da ya kai duka ga wannan mutumin, tuni ya mutu. Dukan ma ba da nufinsa ba. Kaga da nufi ne, ai kaga tattara kashinsa za a yi wajen. Ƙawiyun, mutum ne mai ƙarfi, don ko lokacin da ya shayar da ruwan ba mai ja da shi a wajen. Maganan cewa wa'annan matan kaza kaza, ga mai ƙarfi ya zo. Suna ka yi shayar da dabbobin wa'annan 'yan matan gabaki ɗaya cikin lokaci ƙanƙani, saboda mai ƙarfi ne da ba kuma malalaci ba ne. Tun tuntuni Annabi Musa ba malalaci ne ba. Domin za ka samu wani ƙarfa ne amma malalaci. Ga ƙarfin amma ƙarfin banza, baya aikin komai sai jiran a kawo mashi. Ina amfanin wannan ƙarfin? Ba amfani. Shi sa yanzu za ka samu muna da yawa, amma yawan muka man baya da amfani. Tun za ka samu da yawan mu ba aikin yi. Mutum ya zauna daga safe har dare, dan da ya ƙare university ba a bashi aikin gwamnati ba, yana jira sai shekara 4 haka bai da aikin yi. Ga ya jibgege sai kwasan girki a gida. To kaga irin wannan yanayi da muka sa kawunan mu, ba Allah ne ya sa mu muka sa kawunan mu. Ga fili, ga ƙasa, ga ruwa. Wasu wuraren ma ka samu da rani ma akwai ruwa wanda za a yi ban ruwa a yi gona. A mutum yana zaune yana jira sai an ɗauke shi aikin gwamnati. To shi Annabi Musa ga ƙarfi ga rashin lalaci, ƙawiyun, sa'an nan al'amin, amintacce ne. Duk wanda ke da ƙarfi yake aikin kuma sa'an nan kuma yana da aminci, to wannan abin yabo ne ko a jagoranci. Shi yasa ake son a jagoranci a samu mutum mai ƙarfi, a sa'an nan kuma mai aminci, amintaccen mutum. Idan ka samu mutumin da baya da aminci ka bashi jagoranci, to ana cikin matsala. Kuma ita tana da wayo, ta karanci abubuwa da yawa, shi sa ta ba wa babanta labarin waɗannan siffofin akan Annabi Musa alaihi salatu. Duk da ya taimake su, bai nuna musu yana da wani buƙata a tare da shi ba, a kansu ba. Bai ce ina adireshin gidanku ba, ina waye waye ba, kawai ya koma ya gaya ma Allah buƙata, sai gashi nan an ansa addu'ansa. Shi sa kullum mutum ya maida al'amarinsa ga Allah tabaraka. Kuma shi bai taimake su domin a zo a biya shi ba, ya yi musu ne don Allah. Wannan yana cikin sababbin da za ka samu a biyan bukatan ka daga Allah, ko baka gaya mashi ba idan kana yi don Allah. Alƙawi al'amin. Shi sa in aka zo zaɓen shugaba, musulmi kullum ya dubi wane ne ƙawiyun, wane ne aminun.
Farko dai yana da ƙarfi na mulki, zai iya zartar da mulki, zai iya cewa ba za a yi ba, a buga a buga ya ce ba za a yi ba, kuma ba za a yi din ba. Sa'an nan kuma yana da aminci, ba zai saci kuɗinku ba. Yan nawa nawa ne shugabannin Najeriya da ka ban kaɗo sai a ce ai ya kwashi kaza. Nawa da yawa cikin masu sallah, bar wa'anda ba sa sallah. Da zaran ya murke wani matsayi da an ban kaɗo sai a ce ai gashi. To idan kai sa'a aka samu guda wadda bai sata ba, an buga an buga ba a ga satar ba, to ka riƙe shi da kyau. In ba haka ba kai ma kana so ka zanto mujrimi kenan. Alƙawi al'amin. Ko ƴarka za ka aurar aka ce gawa ne gawa ne, ka dubi wane ne alƙawiyu al'amin ka bashi ƴarka, saboda ba zai zalunce ta ba, ba zai ha'ince ta ba, kuma zai ɗauki ɗawainiyanta kamar yadda za mu ga Annabi Musa alaihi salatu wasalam yadda ya sa ɗawainiyan iyalansa lamba 1 a rayuwarsa. Za mu zo mu ga dalilai na gaba wadda ke nuna wannan abin da ta faɗa a kansa ya tabbata. Alƙawi al'amin. Kuma kai ma kai ƙoƙari ga cewa kana renon 'ya'yanka su kasance alƙawi al'amin. Kar ka bar yaronka don kana da wadata ko kana da abin nan ya zanto shi komai yi mashi ake, komai yi mashi ake, ba zai shara ba, ba zai wanki ba, ba zai komai ba, sai ya tashi gaɓo. Da zaran ka mutu abubuwa suka canza sai koma bayi da komai, bayi da kowa. Saboda tarbiya ake wa al'umma ta kasance alƙawi. Ka haɗa shi da aikin yi, ka ce je wanki, ka ce je ɗauko ruwa, ka ce wanke can, ya gyara nan wajen, duk ya san cewa wahala ake sha a rayuwa, ba komai a mashi ba. Wa'inda ake masu irin wannan koman sai ka samu ƙarfin nasu na lalaci. Sa'an nan ka karantar da shi aminta, duk abin wanda yake ba nashi ba kare ɗauka, kare sa ido akan na wani, ya nemi nasa. Ka yi ta mai tarbiyan aminta, sai zamanto ya amfani kansa, ya amfani al'umma. Alƙawi al'amin. Na'am.
Then heaven heard the discussion between her father and Musa alayhi salatu wasalam. Then one of those two ladies advised her father, saying, "O our father, O my father, istajirhu. Please, you should reward him, or hire him, or employ him, engage him, O our father. Inna khayra man istajarta al-qawiy al-amin." The best person you can ever engage is someone who possesses these two qualities. He is qawi, he is strong, he is not weak, he is not lazy, al-amin, and he is trustworthy. Any person who possesses these two qualities then is a righteous person, and is the type of person to whom, if marriage is given, then he will definitely take that responsibility between him and Allah subhanahu wa ta'ala. He will never fail the promise. He will never harm the lady. He will also take care of her according to what Allah subhanahu wa ta'ala provides. So also, if you are choosing any leader, make sure that you consider these two qualities. He is qawi, he is firm. In taking decision, he is not weak. He is not the person that will be remote controlled by other people. He is only there in government or on that seat as figurehead. But those who are controlling the government are there somewhere. He is Al-Amin. Your treasury is not going to be looted by that person. When you see these qualities with anybody as a leader, especially a Muslim, then you should go with that leader. If you do so, inshallah, you will be successful because your economy is in safe hand. But if he is not trustworthy, then you are given what Hausa said, Kura ajiyar nama. We give hyena custody of meat. Then how do you think that meat is going to be saved? This is an animal that is very, very powerful and strong. A living animal, you will pursue it, kill it, and then eat it. What more of the meat now you have given him and knife? So consider it, and you should also aspire as a Muslim to be always You should be strong in terms of taking your decision. You should be amin in terms of whatever is entrusted under you. So also, it is a quality that you should train your children to have. Don't ever allow your child to be weak. Everything you are spoon feeding your child. Whatever he needs, this is it. Whatever you engage someone to wash for him, to iron for him, to take him to the school, no, even if it is within a trackable distance, he won't suffer. No, I will not allow my children to suffer the way I suffered. So they are going to suffer by the time you die. Show them how difficult is this life. At least let them know that you people are suffering before they get. Let them be engage them in washing at least their clothes, ironing their clothes, sweeping the house or the frontage of the house. Engage them in small, small work that they can be able to do. But if you said, "No, I can take care of that." Yes, you can do it, but it is a form of training that you are exposing that child to, because there is no guarantee in life. If you are wealthy, the money can go. Allah will decide to take it and give it to another person. If you are powerful, Allah the Most High can decide to take it to give it to another person. Allah can even terminate your life. You die, leaving the children without knowing what to do. They were being spoon-fed, therefore they do not have an idea to even get even 1 naira to support their lives. So in this case, you are making disservice to those children and also to Islam and Muslims in general. So these qualities are very, very important. We should aspire and we should also make sure that we train our children in line with getting these two qualities.
قال إني أريد أن أنكحك إحدى ابنتي هاتين على أن تأجرني ثماني حجج، فإن أتممت عشرا فمن عندك وما أريد أن أشق عليك، ستجدني إن شاء الله من الصابرين، ستجدني إن شاء الله من الصالحين.
Haka ɗaya daga cikin 'yan matan guda biyu ta ce mahaifinta lalle wannan bawan Allah a yi mai sakayya, a bashi wato ainihin aiki, domin yana da siffofi manya-manya guda biyu: ƙaƙƙarfa ne, sa'an nan kuma mai aminci ne, amintacce. Take shi ma baban sai ya ansa, qala inni uridu an unkihaka, lalle ina so in aurar maka ihda ibnatayya hataini, ɗaya daga cikin 'yan matan nan na 'ya'yan nan nawa mata guda biyu, zan aurar maka da ɗaya. Daman haramun ne mutum ya auri mata biyu wadda ke sun haɗa uba ɗaya ko kuma uwa ɗaya, haramun ne. Saboda haka ɗaya dai za a iya bashi a ciki, ya nemi sauran a wani waje. Saboda haka shi baban ya ce zan aurar maka da 'yata ɗaya a cikin waɗannan guda biyu, amma ba kyauta ba, sai ka ba da sadaki. Ala an ta'jurani samaniya hijaj, bisa sharaɗin ka yi min hidima tsawon shekara 8. Kaga abin ba wasa ne ba, wannan sadakin ya yi tsada. To amma wanda ke da buƙata ai kaga yafi babu. Farko dai zai samu aikin yi, sa'an nan kuma zai biya sadakin nan, sa'an nan kuma zai samu muhalli, sa'an nan kuma ya kuɓuta daga sharrin shi a Fir'auna. To kaga shi sa kar mutum ya zanto malalaci. Da wanne da aka ce zai shekara 8 yana aiki, sai ce a ƙirƙirarka ni shekara 8. Annabi Musa yana jinsa yana sauraron sa. To bai shiru ba da tijo, sai ya ce da Annabi Musa, fa in atmamta asharan fa min indik, in kuma ka cika shekara 10 daidai to kai kaso, ni ban ce ma dole shekara 10 ba. Kaga dai ana son ai shekara 10 kenan ko? In ba ka me na kawo shekara 10, tunda ka ce 8 ai sai a shiru. Ce idan kuma ka cika 10 cif cif to babu laifi.
Ni dai ban matsa maka ba. Kaga dai ana neman koyi shekara 8 koyi shekara 10. Ayin kai ne daga ji ma ka san 8 kawai za ka yi. Tunda dai an baka zaɓi, to me na abin nan na ƙara biyu, 8 ɗin ma ai yayi yawa. Annabi Musa bai jayayya ba, bai nemi ragi ba, bai ce a'a ai kaji kaji ku shekara 3 ko 4 ko a'a, bai ce komai ba. Haka masu himma suke, babu abin da ke tsoratar da su, in dai aiki ne to za su yi shi. To mu kaga a yanzu a nan aikin ma sai an zaɓa, ga wanda nake so, ga wanda bani so, ga wanda kaza kaza. Sai ga mutum ya zauna cikin talauci, ga abin da ya kamata ya yaƙi yi da ƙarfinsa kuma. To saboda haka, wa ma uridu an ushaqqa alayka, ba na so in wahal da kai, in ji dattijo ya ce Annabi Musa, ba nufi na ba ne in wahal da kai, ba nufi na ba ne ka sha wahala na wannan shekara 8 da za ka yi kana min kiwo a domin in aure maka da 'yata. Kuma sai ƙara mashi, kaga iya magana, satajiduni insha Allahu minas salihin, za ka same ni in Allah ya so. Kaga bayan Allah na gari, ba yaba kai ba, ba yabon kai yake ba. Yace in Allah ya so za ka same ni cikin wato bayi na gari, ba zan musguna ma ba, ba zan kuntata maka ba, ba zan wahal da kai ba, za ka same ni mutumin ƙwarai. Amma dan kada a ce ya yaba ma kansa sai ce insha Allah. Mutanen ƙwarai suna gudun yabo. Ya zo ya ce maka ni ai ni ustazu ne, ni ustazu ne, ai kaza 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 kaza. To sai ka faɗi cewa kai ustazu ne, a bari ka bari mana mutane su lissafi su gano cewa kai ustazu. To kaga domin ya ce mashi bashi nutsuwa, bai san shi ba da ba a garin Annabi Musa yake ba, gashi zai zauna tare da shi, zai auri yarsa, zai mai aiki shekara 8, yana buƙatan garanti na cewa wannan mutumin ya za mu ƙare. Sai ce ni mutumin ƙwarai ne, amma dan kar in ya zanto ni nake bon kaina, insha Allah za ka samu haka abun yake, kuma haka din abun yake, a mutumin ƙwarai ne. Na'am.
Then after the discussion, that old and responsible man told Musa alayhi salatu wasalam, "Inni uridu an unkihaka ihda ibnatayya hatain." My intention, or I intend to wed to you one of these my two daughters. So I am ready to give you her hand in marriage, one of them. So now the problem, how is Musa going to source for money? He should pay sadaq. Somebody who migrated, who is feeling hungry, did not even have money to eat, then now how can he pay sadaq? Then he suggested a way out. Ala an ta'jurani thamaniya hijaj. For you to serve me, I employ you for the period of 8 years. That is the sadaq for my daughter. You work for me as long as 8 years. فَإِنْ أَتْمَمْتَ عَشْرًا فَمِنْ عِنْدِكَ. However, it is up to you. If you like and you complete 10 years, then that is up to you. وَمَا أُرِيدُ أَنْ أَشُقَّ عَلَيْكَ. I do not want to expose you to hardship. I'm not going to make it compulsory that you must make or you must serve me for 10 years to serve as the sadaq of my daughter. ستجدني إن شاء الله من الصالحين. You will find me by the grace of Allah min as-salihin, among the righteous people. So you can see adab, good manner when you are talking, when you are addressing people. Do not feel arrogant. Don't aspire, don't ascribe piety to yourself, despite the fact that you think you are righteous. But you should submit yourself to Allah the Most High, because it is Allah who knows who is righteous, who is among the good people. You may think you are good on your own judgment, but in the sight of Allah, Allah subhanahu wa ta'ala did not make you or did not count you among the good ones. So he confirmed to him that Satajiduni insha'Allah min as-salihin, you will find me by the grace of Allah among righteous people who will never fail promise. This promise I made to you of wedding one of my daughters to you, and then the time you are going to serve me, I am not going to. Maybe after 1 year or 2 years, I will say no, it is 16 years you are going to serve me.
That's why that was our agreement. If you like, you go. If you don't like, you just leave the work and go. No, he confirmed him that there won't be any failure in this promise that he made. So this is the quality, the attitude of the righteous people. They do not ascribe piety, knowledge, or closeness to Allah subhanahu wa ta'ala to themselves, because Allah the Most High knows who is closer to him than anybody.
قال ذلك بيني وبينك، أيما الأجلين قضيت فلا عدوان علي والله على ما نقول وكيل.
Na'am. Bayan shi dattijo ya ga Annabi Musa alaihi salatu wasalam cewa sadakin yarsa shekara 8 na hidima ko kuma 10 idan Annabi Musa ya so, kuma za a same shi in Allah ya so cikin mutane na ƙwarai. Qala zalika baini wa bainak. Sai Annabi Musa ya magana, tunda yanzu ana jiran a ce kowa ya yadda ko bai yadda ba. Ya ce na yadda, amma wannan alkawari tsakanina ni da kai, wannan magana da muka yi tsakanina ni da kai, ayyamal ajalai ne qadaitu fala udwana alayya. Kowanne daga cikin shekarun da ka ambata guda biyu, kowanne ɗaya daga cikin su na aikata, babu wato ainihin kyama ko kiyayya daga wajenka zuwa gare ni. Ma'ana idan na ɗauki shekara 8, walillahi alhamdu, idan na ma shekara 10, walillahi alhamdu, ni dai na yadda. Aka ɗaura aure, Annabi Musa ya angwance, ya zauna a gidan tare da sirkinsa, ga ayyuka yana yi, ga kiwo yana yi, babu saɓani tsakaninsu, ana ta jin daɗi, ana cikin walwala. Wallahu alama na ƙulu wakil. Allah shi ne shaida tsakanina da kai na abin da muka yi, shi ne wakili. Shi sa idan aka mai da al'amari ga Allah to an huta. Idan mutane suna da gaskiya suka wato ainihin mai da Allah shi ne wakili cikin lamari, to an samu sauƙi. A tambaya a nan ita ce, to wanda shekarun Annabi Musa ya yi, 8 ɗin ya yi ko 10? Malamai sai ta kai komo. Mafi rinjayen zance shine Allah ta'ala dai ya ba labarin cewa dai ya yi dai ɗaya, domin Annabi Musa ya tabbatar zai ɗaya. Wannan shine abin da ya inganta. Amma da yawa cikin malamai suna cewa Annabi Musa shekara 10 ya yi saboda karamcinsa. Amma tun ya san shi 10 yake so yi, amma kada ya furta a ga cewa ai kamar wato ainihin mai so ne ya wanke kansa. Kamar yadda shi dattijo ya ce mina sali insha Allah mina salihin, haka shi ma Annabi Musa bai ce kaza ba, amma a aikace 10 yi. Kar mutum ya dinga yawaita wato ainihin girmama kansa da kansa, musamman abin da ya shafi wato addini da kusantan Allah Tabaraka wa ta'ala. Wala tuzakku anfusakum huwa alam bil man taqa. Kar ku dinga wato ainihin wanke kawunan ku, kuna wato ɗauka kawunan ku, kuna tsarkake kawunan ku, kuna ɗaukan kawunan ku ko ƴan aljanna ne ma tun kuna. Allah ta'ala shi fi kowa sanin su wane ne masu jin tsoronsa, su wane ne masu bin dokokinsa, su wane ne masu nisantan abin da ya haramta. Mafi rinjayen zance shine Annabi Musa alaihi salatu wasalam shekara 10 yayi yana hidima a Madiyana.
Then Musa alayhi salatu wasalam is now responding to the offer made to him by that old and responsible man. He said, "This is between me and you. It has been settled. An agreement has been sealed. I have accepted your offer on condition that I will serve you on one of these two terms, either 8 or 10 years. أيما الأجلين قضيت, in any of the two terms I serve, فلا عدوان علي, there is no injustice towards me. You have not committed any injustice towards me. If I decide to spend 8 years, or if I decide to extend, then do not feel that you are unjust or you have overburdened me for me serving you for the period of 10 years. Wallahu ala ma naqul wakil, and Allah the Most High is witness between me and you on what we agreed upon. So if you turn to Allah subhanahu wa ta'ala on all you do, then you do not have a problem. Now agreement has been sealed.
And Musa alayhi salatu wasalam has accepted the offer of marrying one of the daughters of that responsible man, and then either to serve him for 8 or 10 years. However, many scholars say that Musa alayhi salatu wasalam, because of his generosity, served him for 10 years. So Musa, Allah the Most High has saved him from the hands of Fir'aun. Allah has saved him from hunger. Now Allah has given him a wife. Allah has given him a job. Now he stayed together with that man in his family for the period of 8 or 10 years, serving him comfortably without any difficulty, as the man told him that, "Najawta min al-qawmi zalimin, you have been saved, you are in a safe hand, therefore do not mind. Inshallah, we'll continue from here.
قرآننا يا قوم مصدر عزنا، قرآننا نور يضيء طريقنا، قرآننا كان الأساس لمجدنا، قرآننا أضحى السبيل لنصرنا، قرآننا أضحى السبيل لنصرنا.
يا إخوة الإسلام، هيا إلى الأمام، يا إخوة الإسلام، هيا إلى الأمام، بالعز والإقدام بصحبة القرآن، بالعز والإقدام بصحبة القرآن.
قرآننا يا قوم مصدر عزنا، قرآننا نور يضيء طريقنا، قرآننا أضحى السبيل لنصرنا.
يا إخوة الإسلام، هيا إلى الأمام، يا إخوة الإسلام، هيا إلى الأمام، بالعز والإقدام بصحبة القرآن، بالعز والإقدام بصحبة القرآن.
قرآننا يا قوم مصدر عزنا.